Da yawa sai ka ji wasu mata suna kawo ƙara wai mijinsu sai zama tsirara yake. Wallahi malam, wata bata ta bugo min waya har da kukanta, wallahi malam ni matsala ta da shi sai ya zo ya zauna tsirara. Nace to hajiya ya kike so ya zauna? A kasuwa ya zauna da babbar riga, kuma a cikin gida ma ya zauna da babbar riga, to me bambancin babbar riga cikin gida da wajen gida? Wallahi ni wannan da ni ya faru labari na sauke ta sai ta ce eh to kuma haka ne malam. Na ce a ka ji sakarci. Wani abokina kuma ya taɓa ban labari ya ce shi wannan a gabansa ya faru a kotun ƙauye ne, ba zan faɗi ƙauyen ba. Ya ce a wani ƙauye ne ya je kallon shari'a a kotu, kawai sai ga wata mata ta kawo ƙarar mijinta wai yana kwana tsirara ba wando. Ka ji sakarci da shashanci ba, kuma ta iya kawo ƙara. Alƙali ya zo ya zauna kawai rijistara ya karanto, yau shari'ar wane wane wanda matarsa ta yi ƙararsa yana kwana ba wando. To da ta gamu da daidai ita, shi kuma da ya tashi ya ce ala gafata malam, yan aka ce to ka ji abin da take ƙaraka, da gaske ne? Ya ce da gaske ne. To me yasa? Ya ce fitsarin kwance take. In muka kwanta kullum sai ta fitsare ne, in na tashi da kayan in zan je sallah asuba ne ta wanke wanke, shi yasa naga gwanda in tuɓe. Kuma sai ta fashe da kuka, wayyo Allah ya ci mata mutunci. To ke kuma gina masa mutunci kika yi? Da haka Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ba da labari sau da dama Annabi yana zaune a gida zai cire kayansa, wani lokaci ya yayi kafafuwansa, amma da ya ji bako zai shigo sai ya yi me? Sai ya gyara, sai ya kintsa. Wannan shine sallallahu alaihi wa sallam. Da haka Allah ya ce salafu auratin lakum, waɗannan lokutan guda uku al'aurar ku ce, an ba ku dama.